Hukumar tsaron farin kaya ta Najeriya DSS ta yi kira ga ƙungiyar ƙwadago ta NLC da ta janye ƙudurinta na shirya zanga-zangar gama gari domin samun zaman lafiya a Najeriya. A ranar 27 da 28 ga watan Fabrairu ne NLC ta tsara shiga yajin aiki a wasu yankunan ƙasar domin nuna rashin jin daɗinta ga halin matsin rayuwa da 'yan Najeriya ke fuskanta. BBC Hausa ta rawaito cikin wata sanarwa da DSS ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labarai na hukumar Dr. Peter Afunanya. Ta ce DSS ta samu labarin akwai wasu mutane da ke shirin yin amfani da zanga-zangar wajen tayar da husuma da kuma rikici. Sanarwar ta ce an ankarar da hukumar game da shirin ƙungiyar ƙwadago ke yi na gudanar da zanga-zanga, yayin da hukumar ta ce haƙƙin 'yan ƙwadago ne su yi zanga-zanga, sai dai ta yi kira ga ƙungiyar da ta soke shirin domin zaman lafiyar al'umma. DS tana kuma yin kira ga ƙungiyoyi su tattauna a maimakon yin abin da ka iya tayar da hankula. Ta ƙara da cewa sun samu bayanai akwai wasu da ke son yin amfani da damar wajen janyo matsala da tashin hankali, lamarin da ba tantama zai iya ƙara dagula yanayin da halin da ake ciki a ƙasar. Hukumar DSS ɗin ta ƙara da cewa abin da aka sani ne cewa gwamnati a matakai daban-daban tana ƙoƙarin warware matsalolin tattalin arzikin ƙasa, a don haka ta ce a ƙara ba su dama domin zuwa yanzu hukumomin da suka dace na aiki ba dare ba rana tare da masu ruwa da tsaki domin bijiro da dabarun magance ƙalubalen da ake fuskanta, a ba su dama su magance matsalolin. Sun kuma gargaɗi masu yin amfani da damar su sake tunani, ganin cewa karkata ga irin waɗannan munanan tunane-tunane ka iya kawo maƙarƙashiya ga zaman lafiyan ƙasar. Ƙarshen rahoton kenan, Shamsiya Aminu Madaki, Martaba FM.